To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzu Naziru Sarkin Waƙa ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya ma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari bayan rasuwarsa. Abin da zai baka mamaki shine, shi dai Naziru Sarkin Waƙa kowa ya san ɗan jam'iyyar PDP ne, mafi yawanci ya fi ma Atiku waƙa. To amma kuma kwatsam sai aka ga cikin satin nan daga jin rasuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya sai aka ji Naziru Sarkin Waƙa ya yi mishi waƙar ta'aziyya. Abin da zai baka mamaki shine mutane da dama suna ganin cewar lallai Naziru Sarkin Waƙa ba zai iya ma Buhari waƙa ba, tunda ana ganin lokacin ma da yake raye lalle bai mishi wasu waƙoƙi da yawa ba, domin shi dai ɗan jam'iyyar adawa ne. Duk da dai a da lokacin shi ma Naziru ya yi jam'iyyar APC har ya ma Buhari waƙoƙi, sannan kuma ya ma gwamnan Kaduna waƙoƙi, amma kuma daga baya tunda bai shiri da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, sai ya tsalle ya bar jam'iyyar APC inda ya kuma koma jam'iyyar PDP, inda ya ci gaba da ma Atiku tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa, ya ci gaba da mishi waƙoƙi. To amma kuma lalle Allah bai ba su mulki ba. Idan ba ku manta ba, shi kanshi Atiku kwanan nan lalle ya fitar da sanarwar cewar ya fita daga jam'iyyar PDP ya kuma canza sabuwar jam'iyya wadda yake tunanin lalle a wannan jam'iyya ita ce idan sun kafa ta ta kafu, kamar yadda Buhari ya ɗauki alƙawura a Najeriya ya ce zai taimaki talakawa. To lalle su ma haka suka ɗauki wannan alƙawari cewar idan jam'iyyar nan ta kai ga gaci, lalle aka samu aka zaɓe su, lalle za su taimaki talakawa 100%. Amma duk irin wannan alƙawura da 'yan siyasa suke ɗauka, kowa ya san irin wannan alƙawari ne lalle babu cikawa. Kuma irin wannan alƙawura lalle 'yan siyasa sun sha ɗaukar su da dama, tun daga kan shugaban ƙasa da gwamnoni da sauran 'yan majalisa da sauran masu madafun iko. Da zarar aka zaɓe su suka hau wannan mulki, to talaka shine zai koma banza, shi za ka ji an laƙafa ma cewar ɗan ta'adda ne shi. Kuma ko da wani lokaci za ka ga jami'an tsaro suna bi lungu-lungu, saƙo-saƙo, suna kama talakawa ko sun aikata laifi ko kuma ba su aikata laifi ba, sai a kai su gidan yari a tsare su saboda kawai su masu ƙaramin ƙarfi ne. Amma lokacin zaɓe za a ga talakawan nan su ne ake lallaɓo duk inda suke lungu da saƙo, za a ga an kai akwatin zaɓe daidai da ƙuri'a ɗaya ba a son a yi asarar ta, ana son talakawan nan su fito su zaɓi shugaba ko da ko ba za a ba su abin da suka zaɓa ba. Abin da ake gudu kenan. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya da gwamnatin Tinubu ta fitar da wata sanarwa cewar lalle za a kafa tsatstsauran doka a Najeriya, in dai kai ɗan Najeriya ne baka isa ka ce lallai lokacin zaɓe ya yi ba, ba za ka fito kai zaɓe ba. Lallai idan baka yi zaɓe ba aka kama ka da wannan kasurgumin laifi, to lallai za ka yi gidan yari na wata 6 ko kuma ka biya taron 100,000. To daga baya kuma ko mai suka gani suka gani, sai suka ce lallai wannan doka ba ta dace a kafa ta a Najeriya ba, domin dai wannan mulki da ake yi mulki ne na demokaradiyya, kuma kowane ɗan ƙasa yana da ikon ya fito ya zaɓi abin da yake so, kuma yana da ikon ya ƙi yin zaɓe, domin dai dama shi mulkin demokaradiyya ba a ce wani ya tirsasa wani ya wani abu dole ba. Kuma ko mulkin sojoji lalle yanzu ba a tirsasa mutum ya yi abu dole, domin idan da ana yin haka da mun ji 'yan ƙasar Nijar ko da wani lokaci suna fitowa suna kokawa, domin kowa san dai yanzu lalle ƙasar Nijar ana mulkin soja ne, amma kuma suna jin daɗin mulkin 100%, ba ma mu kamar yanzu 'yan Najeriya ba, domin mu kaga a Najeriya muna cikin tsadar rayuwa. Sannan waɗanda suka fito a kwanakin baya suka yi zanga-zanga akan wannan tsadar rayuwa da muke sha, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya tausaya musu, bai tausaya musu ba. A wancan lokaci ma sai abin ya zama rikici, inda aka turo 'yan sanda da sojoji da 'yan banga da civil defense da custom da immigration, inda suka kama talakawa suka dinga kashe su, wasu kuma aka kama su aka tafi da su Abuja, aka ce lalle ana zargin su da cewar za su kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. A wancan lokaci Tinubu ce a tsare su wata uku uku, wanda ba za ma a fara shari'a su ba, lalle sai sun cika wata 3 da wani abu. Haka kuma DSS suka aikata wannan matasa, aka tsare su a wannan guri, babu wanka, babu aski, abincin kirki ma ba a ba su, Lokacin da aka fito da yaran nan, gaba ɗaya sun bushe, sun rame, sun ƙanjame, kai yadda ka san lawashi. Wani ma idan ya hango su daga nesa sai ya ɗauka kamar kuɗin guziri ne ya ƙare. Haka aka yi wa'innan yara. Daga baya kuma aka ɗauko su aka miƙa su kotu. To bayan fa an kawo su kotu, hankalin 'yan Najeriya ya tashi bayan an fitar da wani faifan bidiyo inda aka ga wannan yara a ce su miƙe a gaban alƙali, ba za su iya ba saboda irin wahalhalun da suka sha. To daga nan ne fa hankalin talakawa ya tashi, inda 'yan kafafen sada zumunta suka fito suka dinga magana, a gidajen rediyo ana magana, a gidajen talabijin ana magana, dan Allah dan Annabi tsohon wannan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya haƙura ya saki waɗannan yara, ya riga ya fi ƙarfin su. Waɗannan yara ba ma su kai sa'annin 'ya'yan shi ba, sai da a ce jikokinsu a matsayin shi na shugaban ƙasa. Kai ko da bai da mulki ma, lalle waɗannan yaran ya fi ƙarfin su, ya fi ƙarfin iyayensu. Ya kamata ya musu adalci, ya sake su su koma gaban iyayensu, tunda yara ne ƙanana, wasu ma a cikinsu ba su kai shekaru 18 ba. Domin inda ce ma suna da hankali, su kansu ba su fito su irin wannan zanga-zanga ba. Daga wancan lokaci dai kuma talakawa suka ɗauki alƙawarin idan dai waɗannan yaran aka ɗaure su, to lallai nan arewacin Najeriya ba za a ƙara zaɓen Bola Ahmed Tinubu ba. Sannan ma kudanci su ma suka fito suka ce su ma lallai lokacin zaɓe ba su zaɓe shi ba, sai dai su naɗa wanda suka ga dama. In Tinubu za su naɗa, su naɗa, in Atiku suke so su naɗa, mu dai babu ruwanmu. To ganin haka a wancan lokaci Bola Ahmed Tinubu ce lallai ya yafe ma wa'innan yara, a sake su je su ci gaba da sabuwar rayuwa. Haka aka yi, aka sake su. To kun gani, a cikin mulkin dimokuraɗiyya aka irin wayannan abubuwa. To dan Allah dan Annabi, idan kuma soja ne ya karɓi ƙasar nan, kaga ba a san me zai biyo baya ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Wallahi ko Qur'ani zan dafa, ba gawan shi ba ne aka kawo Najeriya. Wallahi.
Wallahi, wallahi ba gawan shi. Wallahi ba gawan shi ba ne. Ai wannan dai kawai. A ki buɗe fuskan mutum, a buɗe mana mu gani mu proving. A buɗe mana mu gani mu tabbatar da shi ne. Da kuma section suna hauka.
Kuma kin san abin da zai baki mamaki, Dan Bello ma da ya fito ya faɗa mutane gaskiya. Suna na ana ta zagi.
Wannan daɗi na da ɗan Bello. Idan yi magana ɗaya.
Gaskiya.
Idan yi magana ɗaya zai baku kuje ku yi ta cece ku ce ɗinku. Ba zai ƙara magana ba. Wallahi yau da a ce gawan Buhari aka kawo, za a buɗe fuskan shi. Ka fahimta? Tun ma wajen yi mai sutura za a buɗe, za a gani. Amma me?
To wai me yasa ba su kawo gawarsa Najeriya ba a tunaninki?
A'a, mu ɗauka ma shi.
Wannan kuma akwai closed door meeting, ba komai ba ne muke buɗewa a nan. Akwai closed door meeting.
Mu ɗauka ma gawar tashi ne aka kawo. Mu ɗauka ma gawar
Yanzu na magana, sai bayan kwana 2 magana ta fito, sai a ce ya aka yi zera ta sani da kuka mayar da ni. Na wasa ne.
Ɗauka ma gawar tashi ce aka kawo. Amma ya za a yi fi sabilillahi? Wai kai kana malami, wai kai zaka zo ka ba da umarni an zalunci wani, wai ka ba da umarni, wai umarnin a yafe, da ba a yafe ba ka fito ka mai da mutane jahilai. Kutumar uwa, ba inda ake wannan sai Najeriya wallahi.
Nan fararara ya fito fa ya yi wani wannan yana cewa Buhari ya kashe kasan, ba haka aka yi ba?
Shi da kanshi ya faɗa, ya ce sai da ya zama da
Ya fito ya ce a fito a gaya gaskiya, Buhari ya kashe ƙasar nan, ba abin da ya rage, ya kashe komai. An rufe boda, aka ce duk wanda aka kama da shinkafa a kashe shi.
Gaskiya kam.
To yanzu me za su fito su gaya mana?
Har yanzu ba a gama.
Nake sun fito mana magana?
Har yanzu tana circulating a TikTok ai, magana da Buharin ya faɗa akan yan boda. Kawai ni kin gane ne, ba zan iya fassara ya malaman Izala suke ba, koya suke ɗaukan mutane ne. Amma dai
To ai su idan ka gane, duk inda kai haka ko idan suka san hanya haka ne, sun fa haka ne, sai su ce nan zaka bi. Wallahi hanya fa nan ne, sai su ce a nan ne, baka kalla daidai ba ne.
To da ya fi sabilillahi, mutumin da ya zo ya cuci kanshi, dan ba za ki ce ya cuci mutane ba. Shi lokacin da yake cuta kansa, me yasa ba za ka yi mai wa'azi ba?
Ya ji tsoron Allah.
Ni ai da na fara shirme na a social media cewa na yi, in je ka san lokacin da Buhari ya kashe 'yan Shi'a, ya haɗa mata da maza da yara, ya birne su a rami ɗaya, ya sa ma wasu wuta, suna cewa kashe mu za ku yi. Aka je gaban gidan sai aka ce in ba su fito ba za a kona gidan. Idan ka san a lokacin baka mai magana ba, sai ni dan ya mutu na fito ina magana, ka ce za ka mun magana, zan maka akuyanci. Wallahi na mutane da yawa sun yi blocking ina saboda wannan abun, kuma ban ji komai ba. Saboda me? Ni na san murnan da nake ciki, saboda a lokacin da aka yi wannan har wani gudu ake ana oyoyo Burutai, Buhari ya aiko an yi aiki. Shi kuma wannan gajeren banzan, Allah ya nuna mana ranar tashi ko bayan raina. Insha A kabari na zan yi farin ciki.
Juya mai baya ba.
Suna da yawa masu wannan wanda ake jiran in dai ba su gyara ba, wanda ake jiran irin wannan ranar tasu. Kin ga izina ce ga 'yan gaba.
Wasu roba zan sa.
Wallahi gaskiya ne yan
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkan ku da wannan lokaci. Na fahimci cewa mutanen Najeriya ba ku son gaskiya. Wai ashe daman farau ba ta da daɗi sai dai ramau. Ina ga a nan wurin 12 December 2015 aka yi mana kisan ƙare dangi, aka kashe mu, aka kashe yara, aka kashe tsaffi, aka kashe mana mazaje, aka kashe mana 'yan mata, aka kashe mana samari. A'a, sannan kuma bayan nan aka rusa gidan jagoran mu, aka rusa inda muke taro, aka kama 'yan uwanmu aka kai su gidan yara, babu laifin zaune, babu laifin tsaye. Kuma kun san duk a lokacin wa, duk a lokacin mulkin Janar Buhari, ba tare da ya tsawatar ba, tunda a lokacin aina da ikon ya hana duk abin da ake yi a kanmu. Ba wannan ba, aka kashe, aka harbi jagoranmu, aka harbi ɗakinsa, aka yi mata harbi harbi ba adadi. Sannan kuma aka zo aka kulle su. Bayan wannan kisa da aka yi mamu, wasu suka nuna tausayinsu akan wasu kuma ba su nuna ba. Aka taho da masu fati izgilanci, idan ka fita, har sai da muka daina fita, saboda in ka fita ana ja maka hijabi ne, ana gaburtai gaburtai. Duk wannan muka zo muka shanye, muka haƙura. Aka taho, akwai maƙotan da suka zo suna fati, ana walima, ana sa kiɗi, ana rawa, wai an kashe 'yan Shi'a, an rage mugun iri. Eh, kawai kawai ba a fito aka yi magana ba. Kuma bayan nan wai duk ba a gama kisan mu ba, kuma duk a 2015 din, duk kuma a lokacin da shi shugaban ƙasa yake mulkan Najeriya din, ana damar da zai fito ya tsaida duk abin da ake yi. Ba nan ba, aka ci gaba da kisan mu, aka ci gaba da kisan mu. Da an kashe mu sai a ce, "Ah, ai 'yan Shi'a ne, ai daman ba musulmai ba ne ba. Eh, 'yan Shi'a ne, daman ba musulmai ba ne ba." Eh, haka suke, a kashe su a rage mana mugun iri. Da an ce an kashe mu sai a ce sun tahi wuta. Oh, shi yasa na ce muku kwarau ba ta da daɗi sai ramau. Mu idan aka kashe, idan mutum ya mutu muka ce ya tahi wuta, sai a ce, "Oh, ga su can suna ƙaryata hadisi, hadisi manzan Allah ya ba da hadisi akan cewa ba a mutuwa dariya, wai ba a mutuwa murna." La ilaha illallahu. Shikenan, hadisin ba za ku yi amfani akan mu ba, sai akan wanda kuka so. Wannan irin rashin adalci ne. Eh, wannan wani irin rashin adalci ne? 'Yan Najeriya, la ba ku da adalci. Ku ringa yin adalci. In muka fita ka ga ana jan mu, gabartai nan gabartai, ana ja mana hijabi. In muka shiga cikin mutane babu abin da ake yi sai a ringa tsangwama mu. Eh, shi wa oh, ita waccan dariyai kenan ita ibada ce. Mu kuma wannan in mun yi murna, mun yi farin ciki, kenan mun yi fatali da hadisin manzon Allah. Nan cikin gawawwakin ƴan uwanmu, cikin gawawwakin ƴan uwanmu ciki aka ringa tsayawa ana ɗiban ganima, har idan zobe yayi jikin gawa a cire mata yatsa a fitar da zoben. Kuka ringa cire ma gawawwakin mu kaya, kuka ringa cire masu kaya, kuna ɗaukar ganimar riga, kuna ɗaukar ganimar wando. Eh, kuka ringa yi mana sata cikin gawawakin mu. Haka aka ɗauko wani yana selfie yana dariya, an rage mugun iri kenan. Shi ita kwara waɗanda ya bata da daɗi sai ramau. A'a, to kuma sai a hana mu farin ciki. Da Allah, dan Allah, duk wanda ya ji mun yi farin ciki, mun yi murna, da Allah ya zo shi ma ya kashe mu, sai mun yi farin ciki. Aka raba mu da iyayenmu, aka raba mu da ƴan uwanmu, aka raba mu da mazajenmu. A'a, wannan wani rashin adalci ne. Eh, to wai mu yafe, wai ƴan Shi'a ku yafiya. Eh, idan mun yafe, mu da muka rasa ƴan uwan, muka rasa dangin mu, sai mu ce mi wallahi ba za mu taɓa yafewa ba. Eh,